Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa jami'an sojan Najeriya bisa ƙoƙarin kuɓutar da ɗalibai da malaman da aka sace a makarantu a jihar Oyo. Yayin da babban sufetan 'yan sandan Najeriya Olatunji Rilwan Disu ya ce samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar kai wasu hare-hare kan mayaƙan Boko Haram a yankin jihar Borno. Yayin da Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya, ya soki shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa abin da ya kira a matsayin Tinubu na mayar da hankali wajen yaƙin neman zaɓen 2027 maimakon tunkarar matsalolin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana a yau. Muna Asabar 26 ga watan Almuharram shekarar 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Yuli na 2026 miladiyya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa jami'an sojin Najeriya bisa ƙoƙarin da suka yi wajen kuɓutar da ɗalibai da malamai da aka sace a makarantu a jihar Oyo. A wata sanarwa da shugaban ya sanya wa hannu, ya bayyana hakan a matsayin gagarumar nasara bisa yadda aka kuɓutar da ɗalibai da malaman ba tare da an rasa rayuwar ko guda ba. Tinubu na wannan bayani ne bayan da aka kuɓutar da malamai da ɗaliban, inda aka sanar da kuɓutar da su a yammacin jiya Juma'a. Shugaba Tinubu ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da yaƙi da matsalar tsaro tare da tabbatar da tsare rayuka, lafiya da dukiyoyin al'ummar ƙasar, inda ya tabbatar da cewar wato ya tabbatar da ƙwarin gwiwar cewar Najeriya za ta ci gaba da kasancewa cikin aminci, zaman lafiya da kuma tsaro, yayin da gwamnatinsa ta fi mayar da hankali akan sha'anin tsaron da ake fuskanta, wanda ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da ƙarfafawa jami'an soji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da cewar an kawo ƙarshen ƙalubalen tsaron da ake fuskanta. Jami'an sojin Najeriya sun tabbatar da kuɓutar da malamai da ɗaliban da aka sace a makarantu a jihar Oyo. Wannan dai na zuwa ne bayan furucin da ministan tsaro a Najeriya Janar Christopher Musa ya yi kan cewar 'yan ta'addan da suka sace su na yunƙurin kashe su, wato na barazanar kashe su, yayin da jami'an soji ke ci gaba da matsawa kusa da su. Sai dai a yammacin jiya Juma'a, mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya sanar da kuɓutar da dukkanin malamai da ɗaliban da aka sace cikin ƙoshin lafiya. A cewarsa, an kuɓutar da malaman da ɗaliban da aka sace a makarantu a Oriire ba tare da wata matsala ta barazana ga lafiya ko rayuwarsu ba. Fadar shugaban ƙasar ta tabbatar da cewa an kuɓutar da dukkanin ɗalibai da malaman da aka sace cikin ƙoshin lafiya. Wannan dai na zuwa ne bayan da ɗalibai da malaman suka shafe kwanaki 56 a hannun wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Ansar ne, waɗanda suka yi garkuwa da ɗalibai da malaman a makarantar. Da dai wato ƙungiyar malamai a jihar Oyo ta shiga zanga-zanga tare da yajin aiki har sai ganin wato domin ganin an kuɓutar da ɗaliban, inda wasu ƙungiyoyin malamai a jihohin Najeriya suka mara baya wajen yin zanga-zangar.
Sai dai daga bisani an kuɓutar da malamai da ɗaliban bayan shafe kwanaki sama da 50 a hannun 'yan bindiga. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar, wato a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya soki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya zarge shi da mayar da hankali kan yaƙin neman zaɓen 2027 a yayin da Najeriya ke ci gaba da fama da matsalar tsaro. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman akan hulɗa da jama'a Phrank Shaibu ya fitar, Atiku ya bayyana cewar Najeriya na buƙatar shugaban ƙasa mai jagorantar yaƙi da matsalar tsaro, ba shugaban da ya fi mayar da hankali kan yaƙin neman zaɓe ba. Sai dai ya yi maraba da ceto ɗalibai da malaman da aka sace a jihar Oyo, yana mai cewa hakan ya kawo wa iyalan da sauran 'yan Najeriya kwanciyar hankali. Atiku ya yaba wa sojoji da sauran jami'an tsaro bisa ƙwarewa da jajircewar da suka nuna wajen kuɓutar da waɗanda aka sace, yana mai cewar nasarar ceto ɗaliban wata babbar nasara ce ga dakarun soji da kuma abin da ya sa wato ya sake farfaɗo da fata a zukatan 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce abin damuwa ne yadda aka fara yaƙin neman zaɓen wato na jam'iyyar APC domin zaɓen shugaban ƙasa na 2027 a daidai lokacin da ake samun matsalolin tsaro a ƙasar. Ya ce babu gwamnati da ya kamata ta fifita shirye-shiryen sake komawa mulki yayin da har yanzu akwai dubban 'yan Najeriya da ke hannun masu garkuwa da mutane. Atiku ya ƙara da cewa babban abin da ya kamata gwamnati ta fara yi shine ceto rayukan jama'a, dawo da tsaro da kuma kwantarwa da iyalan waɗanda aka sace hankali, yana mai cewar siyasa na iya jira, amma rayukan jama'a ba za su iya jira ba. A ƙarshe Atiku ya buƙaci gwamnatin tarayya ta ci gaba da matsa wato ƙara ƙaimi wajen yaƙi da 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har sai an samu cikakken zaman lafiya a faɗin ƙasar. Ya jaddada cewar babban nasarar da kowane shugaban ƙasa zai iya yi wa ƙasarsa ita ce wato tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, yana mai cewar 'yan Najeriya na buƙatar ingantaccen jagoranci fiye da kalaman siyasa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa ne da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Olatunji Rilwan Disu ya bayyana cewar samar da 'yan sandan jihohi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta.
Majalisar Dokokin Najeriya ce dai ta amince da kafa 'yan sandan jihohi bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike mata da wasiƙar buƙatar haka. Majalisar wato sai dai bayan amincewa da majalisar ta yi, aka fara samun suka daga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane wanda suka bayyana cewar hakan na da alaƙa da siyasa, ganin yadda aka gaggauta amincewa da buƙatar hakan. Sai dai daga bisani wato gwamnatin tarayya da majalisar wakilai ta tarayya ta bayyana cewar hakan ba shi da alaƙa da siyasa, sai dai ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro cikin gaggawa, ganin yadda al'amarin ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Da yake bayani a wani taro a birnin New York ranar Juma'a, Olatunji Disu ya bayyana cewar samar da 'yan sandan jihohi zai ƙara matsar da harkokin tsaro ga 'yan Najeriya, kuma hakan na iya kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fuskanta. A cewarsa, hikimar hakan ita ce ƙara miƙa matsalolin tsaro kusa da al'umma ta yadda za su ƙara shiga ciki tare da bayar da gudunmawarsu domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. Gwamnatin tarayya dai ta ce ta amince da ƙudurin ne ganin yadda ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro tare da ƙoƙarin ganin an shawo ƙarshen matsalar ba tare da ɓata lokaci ba. Daga arewa, to yankin arewa maso gabashin Najeriya kuwa, rundunar sojin saman Najeriya ta sanar da samun gagarumar nasara a yayin da ta kai wasu hare-hare kan wasu da ake zargi 'yan ta'addan Boko Haram ne a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar, Air Commodore Ehimen Ejodame ya fitar, ya ce an kai hare-haren a ranar 10 ga watan Yuli na 2026 bayan samun sahihan bayanan sirri da suka nuna cewar 'yan ta'addan sun sake taruwa tare da ƙarfafa ayyukansu a yankin Gezuwa na jihar Borno. Sanarwar ta ce kafin kai harin, rundunar ta gudanar da binciken leƙen asiri ta sama wanda ya tabbatar da wuraren da 'yan ta'addan ke da sansani da cibiyoyin ajiyar kayayyakin yaƙi. Daga nan ne jiragen yaƙin rundunar suka kai hare-haren sama cikin wato lamarin da ya lalata muhimman sansanin 'yan ta'addan tare da kashe da dama daga cikinsu. Rundunar ta bayyana cewar wannan nasara ta kuma wato ta ƙara nuna yadda ake ci gaba da matsawa 'yan ta'adda lamba tare da rage musu damar zirga-zirga da sake haɗa ƙarfinsu saboda hare-haren da suke kaiwa. Shugaban rundunar sojin saman Najeriya, Air Marshal Sunday Kelvin Aneke, ya yaba wa jami'an da suka gudanar da aikin, ya kuma jaddada cewa rundunar sojin saman za ta ci gaba da haɗa kai da sojin ƙasa wajen kai farmaki ga 'yan ta'adda domin gano su da tarwatsa su a duk inda suke a faɗin Najeriya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV, ƙarshen jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Mansur Umar, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa fatan zamu wani cikin ƙoshin lafiya.